الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin iko ne da hikima ce da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci jami'i kuma babban zawiya ta mu, zawiya ta shirin ɗan ƙasa, wurin da muke zauna muna gudanar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da yake na horo Allah ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon nisanta. Za mu tashi wurin da muka fara jiya. Allah subhanahu wataala ya ce innal ladzina amanu, sani waɗanda suka yi imani bil anbiya'i, suka yi imani da annabawa, min qablu, gabanin zuwan annabi Muhammadu, min qablu, gabanin aikowar annabi Muhammadu, sun yi imani da sarwa annabawa na gaba, sannan bayyanar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka yi imani da shiya. Wannan innal ladzina amanu, wato wanda suka yi imani da Allah kafin aikowar annabi Muhammadu, sun yi imani da annabawa qabla bisatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, kafin aikowar annabi Muhammadu, ka Bahira ar-rahib, kamar Bahira rahibi, wa Abi Zarri al-Ghifari, da Abu Zarri al-Ghifari, wa Warqatu ibn Nawfal, da Warqatu ibn Nawfal, wa Salman al-Farisi, da Salman al-Farisi, wa Qusum ibn Sa'idata, da Qusum ibn Sa'ida, wa ghayruhum, da wadansu. Waɗannan da muka ambata mimman amana bi Isa, suna daga waɗanda suka yi imani da annabi Isa, annabin Allah. Walam yugayyir, ba su jirkitar da imaninsu ba, walam yubaddil, ba su canza wani addini ba, hatta adraka Muhammadan wa amana bihi, har sai da annabi Muhammadu ya bayyana suka yi imani da annabi Muhammadu. Wa amma man amana bi Isa, amma wanda suka yi imani da Annabi Musa da annabi Isa, wa adraka Muhammadan, annabi Muhammadu ya bayyana, wa adraka Muhammadan, annabi Muhammadu ya bayyana, wa lam yu'min bi, su imani da annabi Muhammadu ba, to fa zalika mukalladun fil nar, wannan abin dawowarwa ne a cikin wuta, dan imanin su da annabi Isa, kuma ga annabi Muhammadu ya bayyana, ba su imani da annabi Muhammadu ba, to abin dawomarwa ne a cikin wuta. Da kaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah da Ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi wani abu wanda ba musulunci ba ya ce shi ne addini, to falan yuqbal minhu, ba a karɓa mai, a lahira yana daga cikin tababbu. To wanda suka yi imani da annabawa min qablu, gabanin bayyanar annabi Muhammadu, wallazina hadu, da waɗanda suka yi yahudiyanci, humul yahudu, wa nasara, da nasarawa, wasabi'ina, da sabi'awa. Su sabi'awa ɗa'ifatun min al-yahudi, wasu yankin jama'a ne daga yahudu, awin nasara, ko wasu yankin jama'a ne daga nasara, su ne sabi'ina. To dai man amana minhum billah, duk wanda suka yi imani da Allah da gare su, wato man amana kamar mufradi ne ba, amma kuma jami'i ne. Man amana minhum billah, sai ka ce wanda suka yi imani da Allah da gare su, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar ƙarshe, fi zamanin nabiyina, a cikin zamanin annabi Muhammad, wa amila salihan, ma'anar shi wa amilu salihan. Wa amila salihan ba mufradi ba ne, jami'i ne ba. Wa amila salihan, ma'anar shi wa amilu salihan, suka yi aiki na ƙwarai, bi shari'ati, da shari'ar annabi Muhammad. To kaga jami'i, falahum, shi ya nuna cin jami'i yake nufi. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfu alaihim wala hum yahzanun. Kaga ya nuna cewa shi jami'i yake nufi. Waɗannan mutane falahum ajruhum, ladan su ta tabbata, ai sawabu a amalihim, lada ayyukan su ta tabbata, inda rabbihim, gun ubangijinsu, wala khawfu alaihim, babu tsoro a kansu a nan duniya, wala hum yahzanuna, ba su bakin ciki kuma a lahira. Nan wurin falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfu alaihim wala hum yahzanuna, wannan jami'i jami'i, ashe ru'iya lafzu man, ru'iya lafzu man, nan an kiyaye an gano shi ne, an kiyaye ru'iya, an kiyaye an gano lafazi na man amana, ba mufradi ba ne, jami'i ne. Wa bi ma ba'dahu, abin da ke bayan man amana shine wal yawmil akhir wa amila salihan, ma'anaha, ma'anar shi an gano shi ma ma'anar shi fi lamiri man amana wa amila, a cikin lamiri na man amana wa amila shine falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa iz akhadna
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya Rasulullahi, wazkur, ka tunatar da jama'arka labari, in akhadna mithaqakum, lokacin da muka riƙe alƙawari na ku, ai ahadukum, alƙawarinku, muka riƙe alƙawari na bani Isra'ila, bil amal bima fi tawrati, su yi aiki da abin da ke ciki a taura, ba karanta a taura kaɗai ba, a su yi aiki da abin da ke cikinta. Muka ce musu lokacin nan wa rafa'ana fawqakum Nura wa qad rafa'ana Nura, haƙiƙa mun ɗaukaka duce, ɗura duce, ai aljabal duce, fawqakum birbishin, saman kanu. In kita alanahu, mun tumbuke duce, mun cira shi, mun cirke shi, min asali, daga tushen shi, alaikum, muka ɗaga shi saman ku.
Lamma abaitu qubulaha, lokacin da kuka ki karɓar at-taura, sai muka ce muku khuzu ma atainakum bi quwwa, wato khuzu, ku riƙi, ma atainakum, abin da muka baku, bi quwwatin, ku riƙe shi da ƙoƙari, quwwatin ai bi jiddin wa ijtihadin. Ku riƙi wannan abu da muka baku na at-taura bi quwwatin, da ƙoƙari, wa ijtihadin, da ijtihadi a ciki. To wa hasilu zalika, matabbacin wannan, annallaha, sani Allah, lamma atar Musa Taurata, lokacin da Allah ya ba Annabi Musa a taura, wa amarhum bis sujudi shukran, sai ya umarci bani Isra'ila su yi sujida ga Allah shukran lillahi, don gode wa Allah. Abau sai suka kiya min qabul taurati, daga karɓa a taura. Sannan wani na sujudi, sun ka kiya kuma daga yin sujida. To fara fa Allahu jabal qura, sai Allah ya ɗaukaka dutse da dora fawqa ru'usihim, birbishin kawunansu, ka annahu sahabatun, ka ce shi girgije ne, shi dutsen kamar girgije ne sama da su, kadara qamatihim, gwargwadon tsayuwarsu. Wa kana, ya zamo ala qadrihim, bisa gwargwadon tsayuwarsu da shi dutsen. Fasajadu, banu Isra'ila sai suka yi sujida ala nisfil jabhatil aisar, akan gehen goshinsu na hagu. Sai aka karkata goshi na wajen hagu aka yi sujida, aka ɗaga na wajen dama, ijiyar dama tana kallon dutsen da asaba gare su. Fasara zalika fihim ila al'ana, sai wannan abu ya zamo zuwa gare su a cikin su har zuwa yau, su gidansu kenan karkace da gehen goshi na hagu. Ai sun malambaru fiye anhum, lokacin da aka ɗauke duke da gare su, abu sai su riƙe su gida. To shi ne aka ce ku riƙi wannan abu da muka ba ku bi jiddin wacce hadi bi ku wace kenan, da ƙoƙari da ijtihadi, wadhkuru ma fihi, sannan kuma ku tuna da abin da ke ciki ba, ma'anar tunawa da abin da ke ciki a taura, bil amali bihi, ku yi aiki da shi, la'allakum, saboda cewa ku tattakuna nara, ku kiyaye kanku daga wuta in ku yi aiki da abin da ke ciki a taura, aw ma'asi, ko ku kare kanku daga saban Allah saboda aiki da abin da ke ciki a taura. Summa tawallaitu.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Summa tawallaitum min ba'di zalik ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ثم توليتم, sannan ku banu Isra'ila sai kuka kauda kai, kuka juya, tawallaitu ai a aradtum, kuka kauda kanku, min ba'di zalika al-misaqi, bayan wancan kullu alƙawari da muka yi da kowa, sai kuka kauda kanku an ta'ati, gaba da biyayya ga Allah. Ai falaula fadlullahi alaikum, in ba dan falala ta Allah ba, wa rahmatuhu, da rahama Allah, lakum, wanda yayi muku, bit tawbati, da tuba, aw ta'khiril azabi, ko da jinkirta muku azaba, la kuntum min al khasirina, da kun zamo daga tababbu wanda suka yi asara, alhalikina, wanda suke halakakku. Wala qad alimtum.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت وقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. ولقد علمتم، حقيقة والله لا قسم لي ولقد علمتم، والله حقيقة كن سني، علمت أي عرفتم، كن سني سني na haƙiƙa ne, allazina atadaw, waɗanda suka yi shishigi, Suka ƙetare iyaka, suka ƙetare dokar Allah, kun san abin da ya faru gare su. Tajawazal hadda, wanda suka ƙetare iyaka minkum da gare ku, fi safti, a cikin maganar Asabar, bisai samaki, da farautar kihi, wanda Allah ce kan su yi farautar kifi ran Asabar, to sun yi shishigi, sun yi farautar kihi ran Asabar, amma ƙarshen su bai yi kyau ba. Wa ƙarna hainahum anhu, haƙiƙa ko mun hana su daga farautar kihi ran Asabar. Wani mutane ne? Wahum ahadu ailati, su ne mutanen alƙarya ta Aila, alƙaira ta Aila. To hasiluhu, matabbacinsa, anna 70,000 min ƙaume Dawuda, sani mutum 70,000, mutum 70,000 daga mutanen Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, kanu sun zamo bi ƙaryace ga wata alƙarya tusammal Ailata, wadda ana ambatanta alƙarya ta Aila. Inda al'aqaba tana go Aqaba, waɗannan mutane fi argadi aishi, suna cikin yalwa ta abinci. Argadi aishi, suna cikin yalwa ta abinci, walwala. Famta hadahumullahu, sai Allah jarbe su, bi an harrama alaihim as-sayd, bi an harrama alaihim isdiyadu sabaki yawm as-sabt, sai Allah ya jarbe su, ya haramta musu farauta kifi ran Asabar. Amma wa ahalla lahum baqil jumu'ati, ya halitta musu sarwar kwanakai na sati. Baƙin juma'ati, sarwar kwanakai na sati, wato ranar Lahadi, ranar Lahadi da Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, duk an halitta musu farauta kifi, amma ran Asabar Allah ya haramta musu. To sai ya zama kwai za ka da yau musabti, yayin da ranar Asabar ta zo, ranar Asabar ta zo, wajadu samaka, sai su sami kihi duka saratin ala wajhil mai, kifi da yawa da yawa da yawa bisa ga huskar ruwa, saman ruwa kenan. Kuma gashi an ce musu Asabar kasu yi farautar kifi, amma Asabar sai su sami kifi da yawa bisa ga huskar ruwa, saman ruwa. Amma wa fi baqiha lam yajidu shay'an, cikin sarwar kwanakai wurin da ba ran Asabar ba, ko sun zo farautar kifi ba su samu komai. To sun ma Iblisa, sannan sai shedan allamahum hilatan yasdaduna biha, sai shedan ya sanar da su wata dubara ta makirci don ya hallaka su. Kasan bai san bani adam. Sai ya sanar da su wata dubara wadda za su yi farauta kifi da ita. Ba ƙara da sai ce musu, isɗana jadawila haular bahar, ku aikata ‘yan kududdufai, ‘yan tabuka, jadula jadula, wato ‘yan kududdufai, ‘yan ramu, ‘yan tabuka, wanda dai suka yi ma'amala ƙasar Laraba sun san jadula ne. Wato ‘yan tabuka, ‘yan kududdufai gehen bahar. To kwai za ja a samaku, yayin da kifi ya ta tahowa, teku tana hankaɗo shi, sai yana faɗa cikin waɗannan jadula jadula jadula, sai ya cika. Wa nazara fi jadawil, sai kifi ya sauka cikin wannan jadula jadula. To fasaddu alai sili, sai su su tattaushe hanyoyi, to kifi bai koma cikin teku, ya tsaya cikin jadula. Sannan kuma yake wa ku zuhu fi gairi yawm sabti, sai ku zo ku kamo abin ku ba ranar Asabar ba. To haka ya sanar da su, sai kuma suka yi haka, sai su zo ranar da ya kira Asabar, kifi ya cika waɗannan jadula jadula, sai su lillike. Ranar da ba ran Asabar sai ya zo su kwashi kifi.
Kaga sun yi farauta kenan ranar da aka hana, wai Allah na aka yi ba dubara. To faftara kusa za su firake, sai waɗannan jama'a na annabi Dawud sai sun kasu kashi uku. Dama mutum 70,000 ne ba, mutum 70,000 ne. To sai suka kashi kashi uku. Fa isna ashara alfan fa'alu zalika, mutum 12,000 su suka aikata haka. Kenan 58,000 ba su yi ba, amma 12,000 su suka aikata haka. A wasɗadu wa akalu, 12,000 su suka yi farauta wannan ran Asabar kuma suka ci wannan kifi. To fa musihu qiradata, sai Allah ya shafe halitta su ta adamiya, ya mai da su babbakun birara, babbakun birara. Wa makasu, suka zauna salasata ayyamin, kwanakai uku, lam ya'kalu wa lam yashrabu, ba su ci ba su sha ba, suna birara, babbakun birara, sun mamatu sannan suka mutu, mutum 12,000. To wa amma ma wujida min al-qiradati al'ana, amma abin da ake samu na birara a yanzu, birarran da a cikin duniya yanzu nan, lam yakunu min zuriyatihim, ba zuriyar waɗancan birarra ba ne, ba ɗiyansu ba ne, wasu birarra ne daban, ba waɗancan ba ne. Waɗancan Allah ya shafe su, an gama da suwa. To birarran da an yanzu nan ba waɗancan ba ne, ba ɗiyansu ba ne, ba jikokinsu ba ne, ba kama kullunsu ba ne. Bal khalqul akhar, su waɗanda birarra na yanzu wata halitta ta daban, ba waɗancan ba. Wakila, wasu malaman tafsiri suka ce musihat shababuhum qiradatan wa shuyuhuhum khanazira. Mutum 12,000 samari cikinsu masu kurciya su aka shafe aka mai da su babbakin birara, tsofaffi cikinsu aka mai da su aladai, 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 aladai. To wakila, wasu ka ce allazi da musibu hanazira, ai wanda aka shafe aka mai da su aladai, ai ahlul ma'ida ne, mutanen Annabi Isa ne. Wa firqatu, wasu yankin jama'a na huru sun hana su, sun ce wannan aiki da kuke yi na wannan dubara, wato a yi shadula shadula kifi ya cika ran Asabar, ku zo ranar bara Asabar ku kwashe ku bari, suka hana su, su yi musu wa'azi. Wa ja'alu bainahum saddan, sai suka sanya wani taushi tsakanin su, su ba mu ba ku, tun da kun keta dokar Allah. Wa firqatu, wasu yankin jama'a an karu bi qulubihim, sun ki wannan abu da surutansu, wa lam yata'arradu lahu, musibi jirani ba su hana, amma zuciyarsu ba ta sa haka. To dai faman naha naja, wanda suka yi hani sun tsira. Kai waƙa zaman lam yanha, waɗanda ba su fito suka faɗi da harshe ba amma sun kiya da zuciya, su ma dai sun tsira. Allah da mota ba ne akan magana abin dogara. To waɗancan 12,000 su ne Allah ce fa qulna, sai muka ce lahum gare su, kunu qiraratan khasiyina, ku zamo babban birarra ƙasƙantattu, mubadina, abin nisantarwa daga rahama. Ba kamuha, sun zama babban birarra. Wa huliku, aka hallakar da su ba a da salasati ayyamin, bayan kwanakai uku. Waja'alnaha
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Wannan wa a mai da waɗannan mutum 12,000 babbaƙun birara, mun sanya wannan aitilkar hukumata, waccan azaba nakalan, wato azaba ce nakalan, Azaba ce koko nakalan ibratan, lura ne, wa'azi ne, mani'atun min irtikabi misli ma amilu, mai hanawa daga mutane su haye ba misali abin da waɗanda suka haye ba, kan su keta abin da Allah ya hana. Lima bai da yadaiha, ga mutanen da suke wato gaban su tare da suwa, wa ma kalbaha, da jama'ar da za su zo bayan mutanen Annabi Dauda, ay al'umam allati fi zamaniha, su ne al'ummai wanda suka zamo a zamanin waɗannan mutane, su ne lima bai da yadaiha wa ma kalbaha ba, ai wa ba'daha, da al'umma masu zuwa baya kamar al'ummar yau kenan. Kuma wa mau'izatan, wannan wa'azi ne, tunatarwa ne, wa'azi ne gawa lil muttaqina Allah, ga masu jin tsoron Allah. An keɓe masu tsoron Allah, aka ce wa'azi ne ga masu tsoron Allah, ba a faɗi sarwa ba, sai ne masu tsoron Allah. Wa kusubi zikir, aka keɓance su da ambato, li'annahu, saboda su masu tsoron Allah, almuntafi'una biha, su ne masu amfani da wannan wa'azi, bi khilafi ghairihim, saɓani wani su. Wa iz qala Musa li
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزؤا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Sumuni kenan. Wa iz qala Musa liqaumihi, wazkur ya Rasulullah, ka ambata ma jama'arka labarin lokacin da Annabi Musa ya ce ma mutane ne lokacin nan, wa qarqutila lahum qatilun, wa qarqutila lahum qatilun, an kashe musu wani abin kashewa, ma'ana an kashe musu mutum, shine wa qarqutila lahum qatilun, an kashe musu qatilun ay maqtul, abin kashewa. Amma sai dai wannan da aka kashe, la yura qatilu, ba san kowa ya kashe shi ba, amma yanzu ana sa a gane wane ne ya kashe musu dan uwa. Wasu aluhu, sai suka roƙi annabinsu Annabi Musa ayyada Allah, ya roƙa musu Allah, an yi bayyana lahum, Allah ya bayyana musu wane ne. Kaga dai ana zo ma jagora shi addu'a saboda neman biyan buƙata. Waɗannan mutane suka sa Annabi Musa gaba, ya Annabi Musa, ka roƙa muna Allah ya bayyana muna wane ne ya kashe muna ɗan uwa. An yi bayyana lahum, fada'ahu, sai Annabi Musa ya roƙi Allah, ya ce musu inna Allah, sani Allah subhanahu wataala, ya amurkum, Allah yana horonku, ya ce in gaya muku, an tazbahu baqaratan, ku yanke saniya guda ɗaya, ka'ul marra. Iya ce baƙara, baƙaru, baƙaru jami'i ne ba. Iya ce baƙaratan, kama a ce suratan, sura ɗaya. To baƙaratan, Allah na horon ku yanke saniya guda ɗaya. Ƙalu, sai suka ce, a tattakidu na kuza, ya Musa, za ka riƙe mu kana muna izgili, mazu ambina, kana muna izgili, haisu tujibuna bi misali zali, ta inda kan babu amsa misali irin wa amsa. Mu an kashe mu da ɗan uwa, muna son mu san wane ne ya kashe mu da ɗan uwa. To mun ce ka roƙa mu da Allah ya gaya maka, a ce muna wane na take. To kuma sai ka ce mana Allah ya ce mu yanke saniya, mu yanka saniya. To Musa, za ka riƙe mu kana muna ba? Ƙala, Annabi Musa ce musu, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ina neman tsari ga Allah, ai amtani billah, ina neman haɗuwa daga Allah, Allah ya kiyaye ni min an akuna, daga in zamo min aljahilina, tare da jahilai, almustahzi'in, da masu izgili. Ba izgili ba ne. To ma alimu, lokacin da suka san annahu azila, Annabi Musa ya yanke azima, ya yanke abin da ya gaya musu haka ne. To qalu.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر ولا عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Annabi Musa da ya ce musu haka, a'udhu billahi ana kuna minal jahilina. To qalu, suka ce, ud'u lana dai rabbaka, ka roƙa mu da ubangijinka. Wato su sun ga ko sun ce Allah ya bayyana musu, suna ganin darajar su ai bata kai ba a ce musu wane ne, sai suka sa jagora annabin Allah ya roƙa musu Allah a bayyana musu. Ud'u lana rabbaka, ka roƙa mu da ubangijinka, yubayyin lana, yayi muna bayani, ya bayyana mana mahiya, wai wace irin saniya ce za mu yankawa, ai ma sinnuha, menene shekarunta? Ƙala Musa, annabi Musa ce musu, innahu ay lahu, shi Allah ya ƙulu, Allah yana ce muku, innaha, ita wannan saniya, baqaratun, saniya ce guda ɗaya, la farilun, ba horarra ba, ai la farilun la musinnatun, ba horarra ba, ba mai yawan shekaru ba, wala bikirun, ba ƙarama ba, bikirun, bikirun ai sagiratu, ba ƙarama ba, ba ai jaririya ba, ko ba tsohon saniya ba, awanu, matsakaiciya. Awanu, awanu, ai ana ce mace bazawara awanu, awanu, mace bazawara ana ce mata awanu, ba kurkiya ba, ba tsohuwa ba, tsaka tsaka. To ita wannan saniya la faridun, ba mai shekaru ba, ba tsohuwa ba, wala bikirun, ba budurwa sakiratun karama ba, awanu, matsakaiciya, ai nisu mai da zalik, tsaka tsaka tsakanin haka, almaskur abi ambato min as-sinin, daga shekarunta. Faf'alu, annabi Musa ce ku aikata ma tubaru na bihi, abin da ake horon ku da shiya, min zabhiha, na yanka ta. In kun yanka ta, to za ku gane wa da na kashe muku dan uwanku. Qalu, bismillah.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا, suka ci gaba dai, suka ci gaba da tambayawa, ud'u lana rabbaka dai, annabi Musa, roƙa muna ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana muna, ma launuha, menene launinta, menene kalarta ita saniya. Ai saniya akwai fara, akwai ja, akwai charko-charko haka, to menene launinta? Ƙara ya ce musu, innahu, sani shi Allah ya ƙulu dai, Allah yana ce muku, innaha, ita dai baƙaratun, saniya ce dai guda ɗaya, safara'u, face-face, wai lallalalli, jijjijjijja, faƙi'u launiha, mai tsananin face-face na launinta, faƙi'u launiha, mai tsananin face-face na launinta, ai shadidu sufurati, mai tsananin jajjajajaja. Kai wannan saniya da surrun nazirina ilaiha, tana faranta rai na masu dibi zuwa gare ta, bi husniha, da kyawanta, ai tujibuhum, tana al'ajabtar da suwa, tana burge su. Qalu, bismillah.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu ud'u lana rabbaka.
Yubayyin lana ma hi, innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah la muhtadun. Qalu, suka ce, ud'u lana rabbaka, ka roƙa muna Ubangijinka, yubayyin lana dai, ya bayyana muna, mahiya, wace saniya ce, a sa'ibatu, wai wanda ake saki ce ta taitayo kiyo ta dawo, wanda ake ta a yo kiyon ta sa'ibatu, a sake ta ta taitayo kiyo ta dawo, am amilatun, ko da an turke ta ba a komi sai aiki da ita, eh an gama aiki a daure a bata abinci, eh an gamo aiki a daure a bata abinci. To wace irin saniya wadda take tafiya makiyayi shi kiyon ta dawo, sa'ibatu, ko a'a wadda take amila, wadda ake aiki da ita? Saboda daban-daban suke. Innal baqara, sanin nau'i na shanu, baqara nau'i na shanu, ai jinsuhu, jinsin su, kalarsu, alman'utu, abin sifantawa, abin sifantawa, bima zukira, ga abin da aka ambata, ta shafa alaina, ya rikitar gare mu, lika saratihi, saboda kala kala ta shanu suna da yawa. Da haka falam na hatadi, ba za mu iya shirituwa ba, ila da maqasudati, zuwa ga abin nuhi a bayyana muna. Amma wa inna, mu dai, suka ce, insha Allah, in Allah ya so, la mutaduna, masu shiryatuwa ne, ilaiha, zuwa gare ta. To fil hadisi, ya zo a hadisi, law lam yastasalu lama buyyina lahum akhirul abadi. In ba da suka yi istisna'i ba, in ba dan sun ce insha Allah ba, insha Allah, da ba a bayyana musu ita har ƙarshen zamani, ila akhirul abadi kenan. Qala, bismillah, qala ibnu.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا لا جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, Annabi Musa ce musu, innahu, sani shi Allah, ya ƙulu, yana ce muku, innaha, sani ta wannan saniya, baƙaratun, saniya ce guda ɗaya, la zalulun, ba horarra ba, la zalulun, kaga an kore, ba horarra ba, ai gairu muzallalatin bil amal, ba abin horewa da aiki ba, ba aiki da ita. Tusiru al-arla, ma'anarsa tusiru al-arla wala tusiru al-arla wala tusiru al-arla, tusiru al-arla wala tusiru al-arla, kuma ba ta tona ƙasa, ba a noma da ita. Taqalibuha, ba ta juya ƙasa, lizzara'atu, domin a yi shuka. Wani jumlatu, jumla da yake tusirul arda, jumla ai sifatu zaluli, siffa ce ta zalul da ya ce la zalulun. To tusirul arda ai sifa ce ta zalulun, amma ita ma wannan tusirul arda dakhilatu fil nafi. Tusirul arda ita ma ta shiga cikin korewa. Ashe tunda ta shiga cikin korewa, wala tusirul arda, wala tusirul arda, ba ta tona ƙasa, kuma wala tasqil harsa, ba ta bai na amfanin gona, ba a bai da ita. Ai wala tusqil harsa al-ardu al-muhayyatu lizara'a, ba ta ban gona abin shiryawa domin a yi noma. Musallamatu, wannan saniya abin kubatarwa ce, min al-uyubi, daga dukkan aibubuka, ba ta da aibi. Sannan kuma wa asarar amal, ba ta gurabu na aiki, kama a ce bai kwandewa bai, ba ta wasu gurabu na alamu aiki. Lashi ya tafiya, babu wani launi, lashi ya ta ai la launa, babu launi, fiha, a cikinta, gairu launiya, in ba launinta ba. Ƙalu, sai waɗannan mutane suka ce ba Annabi Musa, Al'ada yanzu kan Musa ji ita bil haqqi, ka zo da gaskiya. Aina da'ata bil bayani tammi, kai huruci da bayani cikakke. Faɗa buha, sai suka te suka nemi wannan saniya, fa wajaduha, sai suka same ta inda alfata, wuri wani saurayi, albari bi ummihi, wannan saurayi mai biyayya mai da'a ga uwa ta, albari bi ummihi, saurayi ne mai biyayya ga uwa ta. Fashuruwa, sai suka sai wannan saniya da garai, bimil'a misikaha, cike da kirginta, bimil'a misikaha, cike da kirginta, zahaban, da zinariya. Wai kuɗin saniya a cika kirginta da zinariya, shi a kudinta. Suka sayo ta, aka yanka, sai aka gane kowa da na ya kashewa ne. Wannan kaga fa zaba ruwa, suka yanka ta, sai ko aka samu cewa wane na ya kashe wani. Wa ma kadu, ba su yi kusa ya faruna su aikata sayanta ligala isa maniha, saboda tsadar kudinta. To shi wannan saurayi, wa hasilu zalika, matabbacin wannan, anna abar fata almaskur, sani dai baban wannan saurayi abin ambato, wannan saurayi mai biyayya ga uwa ce wanda aka ambata. To baban saurayi kana rajulan saliha, shi saurayin baban shi ya zama mutum ne salihi, min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila. To shi wannan baban yaron ƙar halaratu wafatu, mutuwa sai ta halartu mai. Wa kana indahu, wa kana baqaratu, wa kana baqaratu indahu, saniya ta zama wuri dai. Ita ko saniya ƙarawala da unsa, ta aihi diya ta bace. Ita wannan saniya da an gare ta aihi diya mace. To fa a haza tilkal unsa, sai riƙi ɗiyar watan saniya, ɗiyar tabbace, ya riƙe ta, wa wada'aha fi filatin, sai ya aje ta a cikin wani gurbi na itatuwa. Amma wa ausa ummul gulami, yayi wa uwan wannan yaro su wasiya, wato yayi mata wasiya an tudiyahu tilkal baqarata hina ikbira, yayi mata wasiya ta ba da wancan saniya wato ga wannan yaro lokacin da ya girma. Wa mata, sai shi uban wannan yaro ko sai ya mutu. To sun ba inda walada, sannan sai wannan yaro ya zamo, wannan ɗan Sara ya zamo ya haka diba yana taya shiyo itace ya dawo, yayo itace ya dawo. Amma iyo itace o ya biyu haɗaba, yana sai da itatuwan nan, wa ya kasimu a salasan, sai ya kasa kuɗin itatuwan kishi uku. Ya sarifu sulusahu ala nafsihi, ya sarrafa kaso ɗaya na waɗannan kuɗi na itace akan rayuwa ce, biyan buƙatu ne kenan. Wa sulusul akhar, kishi ɗaya na kuɗin wannan itatuwa, ala ummi, shi ma uwa ta hidima, yayi ma uwa ta hidima. Wa sulusul akhar, sulusi ɗaya, ya tasaddaku bihi, sai shi sadaka shi. Ɗabi'a shi kenan. Iya itatuwa ya sai suwa, sai ya kasa kuɗin da kishi uku, ya bar makai ne kaso ɗaya, ya ba uwa ce kaso ɗaya, ya yi sadaka da kaso ɗaya. Abu ya ƙare. Wa ya kasimu kuma lailahu a salasan, sannan kuma yana kasa dare na kishi uku. Yana musulusan, kishi ɗaya na dare ya yi bacci ya huta. Wa ya kaduba ummuhu sulusahu, sulusi na dare wato ya ba uwa ta hidima. Wa ya qumu li da'ati lahi sulusahu, ya miƙe kuma Wato yayi ma Allah da'a ibada a cikin sulusin dare, a cikin sulusin dare. Idan an ba dare awa 12, awa 4 na bacci, awa 4 na hidimar ruwa, awa 4 na ibada nafila cikin dare. To wala ma kabiral gulamu, lokacin da wannan yaro ya girma, qalan lahu ummuhu, sai uwa ta tace mai, izhab, tafi, ila al-ghailati, zuwa ga gumbi al-fulani ya gumbi na wani. Ka san kowane wuri ana cewa gumbin kaza, gumbin kaza. To ka je gumbi na wurin wani, gumbin wani. Fa inna baqaratan fiha, sani dai saniya ta zama cikin wannan gumbi, taraka halaka abuka, babanka ya bar maka ita. Wa ausani, ya min wasiya, iza kabirta, in ka girma, to an kuɗi halaka, in baka watan saniya. Sannan baban naka wa a kasama alaiha bi Ibrahim al-khalila wa Ishaqa wa Yaquba, yayi rantsuwa da ibingijin Annabi Ibrahim, yayi rantsuwa da ibingijin Annabi Ishaqa, yayi rantsuwa da ibingijin Annabi Yaquba. Fa innaha, sani watan saniya, in ka zo nan wurin gumbin, ta tilaka da'i'ata, za ta zo maka ita da kanta tana maka biyayya. Fa fa'ala kama amaratu, wato sai ko ya aikata kamar yadda uwa ta umarce shi. Da ya zo wurin gumbin ya ga saniya, fa ja Allahu da'i'atan, sai saniya ta zo tana mai da'a gare, tana biyayya gare, tana mai biyayya gare. Wa qala lahu, saniya fa sai ta ce mai, irkab ala zahari, hau bisa ga bayana, hau bisa ga bayana. Fa qala laha, sai ya ce mata, kya ce ya hau bisa gare ki ke saniya? Inna ummi lam ta'murni bir rukubi, ai uwata da ta aiko ni nan bata umarce da tace in zaka ya hau ba. Ka ji biyayya ba. Uwata da ta turo da tace in te wuri kaza, gumbi na wurin wani kaza, akwai saniya za ta zo tana min da'a, to uwata bata ce ya hau ba. Ka ji biyayya. To fa qala lahu lam ta'muruni bir rukubi. Fa qala lahu, sai ta ce mai ita saniya, laura kyauta ala zahari, kai wannan saurayi, inda ka hau bayana, to la ma qadarta ni ila al-abadi, da baka sami ikon ka tahi da ni ba har abada. Wa akazaha, sai ya riko saniya, wa zahaba ila ummi, sai ta da ita zuwa ga uwa ta. To fa qalan lahu, sai uwa ta tace mai, izhab ila suqi, tafi da wannan saniya zuwa ga kasuwa, fa biha, ka sai sheta bisa na sake da nanira, ka sai seta da dinari 3, ka amso dinari 3 ne, ka sai sheta da dinari 3. Amma fa alama shurati ta kuyi ta ce da ya aran kaza, amma ya yi takuri kenan, akwai gyara. Alama shurati, ka sai sheta da dinari 3 akan shawara ta ni uwarka. Fa zahaba, sai ko yaro ya tafi. Da ya tafi, fa atahul malaku, sai mala'ika ya zo ma yaron, ala suratu rajulin, akan sura ta namiji. Wa qala lahu, sai mala'ika ya ce ma yaron, bai kam tabi'a, nawa zaka sai da wannan saniya? Fa qala, sai yaro ya ce ma wannan namiji, amma mala'ika ne da surar ɗan adam, sai ya ce mai, bisa lasatin dananira, da dinare 3, amma cewa da dinare 3 nake sai suwa, alama shuratu ummi, akan shawara uwata haka ta ce mini. Fa qala lahu, sai wannan namiji mala'ika sai ya ce mai, bi hali, ka sai san min saniyar ga Bi sittatin dananira, in baka dinari 6, tun da ka ce uwarka ta ce ka amso dinari 3, ni in baka dinari 6 ne ta. Amma kuma ka amshi dinari 6 min gaire mashuratin, ba tare da sai ka zo kawo shawara da uwarka ba. Faƙala, sai yaro ya ce la, ba zan sai sama kai ta haka ba. Sun mazhaba ila ummihi, sai ta yi wurin uwa ta yi, wa akhbaraha bi zalika, ya ce na ga wani namiji ya saye ta da dinare 6, ne ce ba da sai san mai, sai na yi shawara da ke. Fa qala lahu, sai uwa ta tace mai bi'iha, ta yi ka sai sheta bi sittatin da dinare 6, tunda an taya 6, amma alama shurati akan shawarata, irin wancan mashurati akan shawarata. Wa zahaba, sai yaro ya tafi, wata husaniyar ya zo ma wannan mala'ika mai sura ɗan adam zuwa da biyu, wa ahu fiha, wato sai ya ce zan baka isina ashara dinare 12, kaga allinka ala gaire mashuratin, ba tare kuma sai kawo shawara da uwarka ba. Fa ba sai ya roƙe. Wa zahaba ila ummihi, yadda ya kuma zuwa ga uwa ta yi, wa ahbaraha, ya ba ta labari, yanzu an saye ta da dinare 12, amma na ce ba da karɓar kuɗi sai na zo na yi shawara da ke, tun da kya ce ya amsu 6, yanzu an sayi 12. Faƙalar lahu, sai uwa ne ta ce mai inna haza, sani wannan mai sayan ga da ya zo maka da sura ta mutum ɗan adam, lalle malakon min indillahi, lalle tabbat mala'ika ne daga wurin Allah. Fa zahab ilaihi, ka tafi wuri ne kai ɗan ɗana, fa aqri salama, ka karanta mai gaisuwa ina gaisai, wa kullahu ka ce mai, wato wa kullahu ka ce mai abiqul baqarata amla, wato ina kana sayen saniya ko baka saye? Faqala a fa zahaba ilaihi, ya ce wurinsa, fa akhbarahu, ya ba sa labari akan haka bizalik. Faqala lahu, sai mala'ika ya ce mai ai bari in gaya maka yaro, inda bani isra'ila, sani bani isra'ila yuqtalu lahum qatilo, za a kashe musu wani abin kashewa, wa yutawaqqafu bayanu qatiluhu ala zalika al-baqara, amma za a tsaye da bayanin a gane wane na ya kashe wane dalilin wannan saniya. Fala tabiha, ko da wani zai saye kar ka sai da ita illa bi mil'i bi sakaha zahaban, sai dai da zinariya cike da kirginta. Bi mil'i bi sakaha zahaban, kanka sai she ta sai wanda zai sayanta da zinariya cike da kirginta. Fa fa'ala ma amara, sai wannan saurayi ya aikata abin da mala'ika ya umarce shi. To wal fata, wannan saurayi mai biyayya ga uwa, huwa shabun sakhiyun, wani saurayi ne mai yawan kyauta mai yawan alheri. Sannan kuma wala shakka annahu kana kazalik, babu shakka babu tantama wannan bayani haka yake ingantacce. To shine dai wa fil hadisi, ya zo a hadisi aka ce walau zabahu, da su yanke ai bakaratin kowace irin saniya suka yanki, kana ta zamo la'ajizatun, da ta isa musu. Walakin sai dai shaddadu ala anfusihim, sun tsananta makanunsu da tambaya, da haka ne fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah tsananta musu. To shine wa iz qataltum, aka ce wannan saniya
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Shi ne aka ce wa in qataltum, ko da ke wannan kamar yayin inqilabi ne, amma wannan aya ita ce farkon kissa. Wa in qataltum, ku tuna lokacin da kuka kashe nafsan rayuwa ɗaya, fadara'atu, ma'anar fadara'atu ma'anar shi fata dara'atu, fadara'atu ma'anar shi fata dara'atu, sai kuka yi tunkuɗaɗɗe ne. Ai fihi cikin karatu idgamu ta'i, akwai idgamin ta'i fil asli, a cikin asali, fil zali, a cikin zal, ai a cikin dal, ai fata dara'atu, fata dara'atu, sai aka ce fadara'atu, ai ta khasamtu, kuka yi husuma, wata dafa'atu, kuka yi tunkuɗaɗɗe ne, kai ne, kai ne, kai ne, kowa na ta bashi ne ba. Wallahu Allah mukrijum, Allah mai bayyana, ai muzhirun, mai bayyana ma kuntum taktumuna, abin da kun ka zama kun ɓoye shi ne, min amriha, na lamarin wannan rayuwa. To wa hadha, wannan wa iz qataltum nafsan fadara'atu, ai itiradu, an gitta shi ne, amma ai wa awwal qissa, shine farkon qissa. Wa qulna, sai muka ce idribuhu, ku buge shi, shi matacce, ai alqatilu, wannan abin kashewa, ku buge shi bi ba'aliha, da ba'alin wannan saniya, ai faturiba, sai aka buge shi bi lisaniha, da harshen wannan saniya, sai mataccen ya tashi lisaniha. Ko a'a, wasu ka ce aulabuha, ko an buge shi ne da namanta, to ai ko harshe ai dai nama ne. Wasu ka ce au ajabu zanabiha, ko da ƙashe na huciyarta, ƙashi shine na huciyarta, shine ajabu zanabiha, ƙashi na mahaɗar huciyarta, sai aka buge shi fahayya ko fahuyiya, sai aka raya shi. Da ya tashi shi mataccen, wa ƙara sai ce ƙatala ni fulanun wa fulanun libinai ammi, wane da wane ɗiya biyu na ammesa su ne suka kashe shi. Wa mata shi ke kuma sai ya faɗi ya mutu. To fa huri bal mirasa, sai aka hana su gado, wa kutila, aka kashe su, aka kashe su. Ai li annal qatila, domin shi wanda li annal qatila shi lokaci ya kai. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure ƙarancin fahimta Allah ka yafe muna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Abin da ke tashin hankali musulmi da musulunci Allah ka magane shi. Marasa lafiya wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Muna cikin lafiya Allah ka ara mana koshin lafiya. Da roƙon Allah subhanahu wataala Allah ka tsare mu ƙasar Nijar, ka ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Da roƙon Allah subhanahu wataala wanda suke taimaka musulunci da ilimin su, Allah ka sa mu ilimin su albarka. Wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka sa mu dukiyarsu albarka. Da roƙon Allah subhanahu wataala Allah ka ba mu damannu masu albarka. Duk musibar take gitta cikin sha'anin damannu Allah ka yi maganin ta. Muna roƙon Allah ƴan uwa da suke neman addu'a ta hannunsu, Allah kai ne masani akan buƙatunmu, kai ne masani akan nasu buƙatu, Allah ka biya saboda dukkan buƙatunmu na alkhairi. Malamanmu da malaman malamanmu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ka musu gafara. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu Allah ka yi musu gafara. Dukkan ƴan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin Annabi Adam zoki yau, Allah ka ji kansu gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.